Jama'a masu kalamar sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. Yau muna 25 ga watan Zulhajji, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1447, wacce ta yi daidai da ranar 10 ga watan Yuni, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar yau ina Laraba ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya ba da dama domin a gana da shi a fadarsa. Shugaban kasa ya gana ne da jakadiyar ƙasar Ingila mai barin gado a cikin wannan kasa ta ta Niger, wato Madam Catherine Inglahern, wadda ta zo domin yin ban kwana da shugaban kasa biyo bayan kammala aikinta a cikin wannan kasa ta ta Niger. Catherine ta bayyana wa manema labarai, musamman ma inda ta jaddada wa RTN, cewa ƙasar Nijar ta yi mata komi kan yadda 'yan Nijar suka bata kulawa domin gudanar da aikin ta cikin yadda ya kamata. Ta yi fata na gari zuwa ga gwamnatin wannan kasa ta ta Nijar ta bata haɗin kai da damar gudanar da aikin ta ba tare da fuskantar kowace irin matsala ba. Ta yi fata zuwa ga wanda zai maye gurbin ta ya gudanar da aiki na gari domin ƙara jaddada hulɗa da aminci da alaƙar da ke tsakanin ƙasar Ingila da wannan ƙasa ta ta Nijar. Daga nashi waje, shugaban majalisar tuntubar juna ta mashawarta CCR, Dr. Mahmudu Haruna Jingarai, shi ma a ranar yau ina Laraba ne ya ba da dama domin a gana da shi a ofishinsa. Dokta ya gudanar da gana niki guda biyu. Ganawa ta farko ya yi ta ne da wakilin ƙungiyar Tanta Plan International reshen ƙasar wato Niger. A hirarsa da manema labarai, wakilin Plan International ya bayyana cewa makasudin gudanar da ita wannan ganawar da ya yi da shugaban CCR na da nasaba ne kan hulɗa da ke tsakanin ƙasar Niger da wato Plan International. Ya ce muhimman batutuwan da suka shahi kariyar wato yara ƙanana da daidaito tsakanin wato al'umma na daga cikin batutuwan da suka tattauna, kuma batun da ya mamaye wannan ganawar ya shahi ne auren wuri. Ya bayyana cewa suna da hulɗa tsakanin wato ƙungiyar Plan International da CCR ne yadda za a magance irin waɗannan matsalolin, musamman ma inda ya bayyana jin daɗinsa da gamsuwarsa kan yadda Dr. Mahmud Haruna Jingarai tare da tawagarsa suka tarbe su hannu biyu kuma suka samu ƙarin bayani da fahimtar juna albarkace ita wannan ganawar. Ganawa ta biyu da Dr. Mahmud Haruna Jingarai ya yi ta ne da haɗaɗɗiyar ƙungiyar tanta wato ƙungiyoyin agaji da ɗawahi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, cewa da Forum des ONG International da ke cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Wakilin su a hirarsa da manema labarai ya bayyana cewa sun zaɓi gudanar da ita wannan ganawa ne da shugaban majalisar CCR kan yadda wannan wato majalisa na rajin kare haƙƙin al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar ne. Su ma a matsayin su na ƙungiyoyin agaji da ɗawahi sun zaɓi gudanar da wannan ganawar ne ta yadda za su gudanar da aiki tare, musamman domin jaddada alaƙa tsakani mai kyau tare da wannan majalisa ta CCR. Kuma ya bayyana gamsuwarsa da farin cikin sa kan yadda suka fahimci juna tare da tattauna muhimman batutuwan da suka shahi irin yadda za a gudanar da aiki na gari na taimakekeniya zuwa ga dukkan al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar a hirarsa da manema labarai. A ranar yau ina ne gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Asuman Abdu Haruna, ya jagoranci ƙaddamar da soma jarrabawa a mataki na farko zuwa ga ɗalibai da ke neman shiga aikin jandarma. A nan babban birnin Yamai a hukumance ne gwamnan ya jagoranci ƙaddamar da wannan jarrabawa wato na gudu, musamman ma a irin gudun nan naya da kaɗan wani. Wannan jarrabawar dai ba shakka ta haɗa dukkanin masu ruwa da tsaki kan sha'anin wannan jarrabawa a ɓangaren na jandarma. A mataki na jihar birnin Yamai, ɗalibai 4,736 ne ke neman gwada sa'ar su domin shiga aikin jandarma. A bayan ƙaddamar da ita wannan jarrabawar, ta bakin Laftana Kanal Sadiku Sumana, wanda shine ke kula da ita wannan jarrabawa a jihar ta birnin Yamai, ya bayyana cewa dukkanin matakan da ya kamata a ɗauka domin ganin cewa an gudanar da ita wannan jarrabawar cikin tsanaki an ɗauke su, na yadda za a ƙarfafa tsaro da kuma wato kula da dukkanin waɗanda za su iya fuskantar rashin lahiya a yayin gudu. An ɗauki wato jami'an tsaro da za su kula da su tare da matokin ɗaukar marasa lahiya da kuma gidajen asibiti da ke kusa ga wato wannan wurin da ake gudanar da irin wannan gudun. Ya yi fatan sa'a zuwa ga dukkanin ɗalibai, da shi ma gwamna Janar Asuman Abdu Haruna ya bayyana cewa wayannan ɗaliban an ware musu kilomita 7 a cikin awa ɗaya.
Burin wato gudanar da shi wannan gudun shine ɗalibin ya gudanar da gudun sa na zuwa a cikin wato lokaci ba tare da ya kashe kanshi ba ko kuma ya fuskanci wani rashin lahiyar da zai iya taso masa yayin gudun. Yana fatan ɗaliban za su jarraba sa'ar su kuma su dace a cikin wannan gudun. Kuma gwamna ya tabbatar da cewa a ranar Lahadi mai zuwa, ranar 14 ga wannan wata na Yuni 2026, za a sake kiran ɗaliban domin gudanar da jarrabawa ta rubutu a mataki na biyu, inda gwamna ya fatan sa'a zuwa ga dukkanin wayannan ɗalibai. Yayin da ma a cikin jihohi, musamman ma a jihar Maradi, a fuskar jihar Damagaram ɗalibai 2,043 ne ke neman shiga wato aikin jandarma.
A nan jihar Maradi kimanin ɗalibai 2,743 ne suka shiga wannan jarabawar ta neman aikin jandarmomi. Bayan waɗansu ɗalibai 50 da aka fidda saboda rashin cancantar takardunsu, matasan masu neman zama jandarmomi sun yi gudun yada kanan wani na kilomita 7 bisa dokokin da sharuɗa na aikin ɗaukar jami'in jandarmomi a ƙasar mu ta Nijar. Bayan sun dawo, ɗalibai 2,462 duk sun ci wannan gudun in banda ɗaya da ya kasa. Waɗanda waɗannan ɗaliban za su rubuta jarabawa a takarda domin ƙara tabbatar da cin jarabawar tasu ta ɗaukar su aikin jandarmomi. Yayin da yake jawabi a gaban waɗannan ɗalibai da sunan mai girma shugaban ƙasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani, gwamnan jihar Maraɗi Kwantarora Janar ɗan sanda Isuhu Mamman ya ƙara tabbatar ma matasa da manufofin hukumomin refondation na ganin an yi aiki a cikin gaskiya da adalci don samun yara ƙwararru kuma zaƙaƙarai waɗanda ke da kishin ƙasa za su iya yin aiki na gina Nijar sabuwa. Gwamna ya yi tuni da cewa alƙalan za su wannan aiki tuni an ba su amana wuƙa da nama domin ganin sun tabbatar da aikin ya inganta don ganin an samu biyan buƙata a ƙalubalen da ƙasar mu ta Nijar ke fuskanta a fannin tsaro da kuma ƙara kawo ɗauki ga makwabtanmu, abokan gwagwarmayarmu, wato Burkina da kuma Mali. Wannan gudun ya da kanan wani da aka yi, an yi shi ne a gaban mai girma gwamnan jihar Maradi Kwantarora Janar ɗan sanda Isuhu Mamman da magatakardan shi Abdulkarim Muhammadu da magatakarda na biyu Mamman Lawan Mamman, sannan da shugaban babbar da'ira birnin Maradi Laftana Kanar Musa Abdullahi Garba da kuma shugaban ma'aikatar jandarmu ta wannan jiha ta Maradi. Wannan aiki na ƙara tabbatar da yadda ƙasar Nijar ke ta tsaye domin neman 'yancinta da kuma neman ƙwararrun yara da za su yi aiki don gina ƙasarsu ta haifuwa.
A wannan shekara ta 2026, a fuskar jihar Damagaram, ɗalibai su kimanin 2,043 su ne za su yi wannan jarabawa ta ɓangaren gudu wanda za su shiga makaranta ta jami'an tsaro na jandarmomi, inda a gurin wannan jarabawar an samu kasancewa jagorori na jami'an tsaro a gurin ƙaddamar da wannan soma jarabawa. Mataimakin magatakarda Murtala Ibrahim kafin ya ƙaddamar ya musu jawabi kamar haka.
Abin da muka so mu yi muku fatan alheri, Ubangiji Allah ya sa wanda adda rabo, Ubangiji Allah ya bashi. Conseil ɗin da zan baku, kada ku yi force, komi daga Allah yake zowa. Wanda adda rabo samu zashi. Kada a yi force a yi ma jiki illa, rabo a wurin Allah yake. Ubangiji Allah ya baku sa'a, Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Daga nan mataimakin magatakarda sai ya kaddamar da soma wannan gudu. Gudun da zai ɗauki tsawon kilo 7 a cikin awa guda. Duk matakan da ya kamata a ɗauka an ɗauka, wanda ya shahi maganar kiwon lafiya an ɗauke su domin magance irin matsalolin da za a fuskanta a cikin wannan gudu. Mu bayyana muku duk ɗaliban da suka samu wannan jaraba ta gudu suka samu a rubuce za su samu damar shiga makaranta ta jami'ai na jandarmomi, wanda za su gudanar da aiki domin kare ƙasa da al'ummar ƙasa da dukiyoyinsu.
A ranar yau inda ne shugabar gidauniyar Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie FSSP, Hajiya Raki Musa Jarmakwai, ta gudanar da wata ziyara a nan gidan RTN, wanda ta samu kataken tarbo daga magabata na RTN, a sahun gaba Alhaji Abdullahi Kulbali tare da mukarrabansa.
Dukkanin daraktoci da masu faɗa a jiya a cikin wannan kafa ta RTN sun kasance a yayin wannan tattaunawar da shugabar FSSP ta kawo musu, musamman ma inda ta yi fashin baki kan yadda suke gudanar da aikin su, na yadda suke karɓar kuɗaɗe zuwa ga dukkanin al'umma, da ma irin gudunmuwar da RTN za ta ba da na ganin cewa wannan shirin na magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani, ya cimma burinsa. Ta bakin Darakta Janar na RTN Alhaji Abdullahi Kulbali, ya bayyana cewa ba shakka RTN ta yi abun a zo a gani na bayar ta gudunmuwa, musamman ma tun daga ɓangaren ma'aikata na RTN kan yadda suke tara kuɗaɗe a koda yaushe suna mika su a wannan gidauniya ta FSSP, da ma yadda ake gudanar da dukkanin abubuwan da suka shahi saka rahotannin ita wannan gidauniya ta FSSP a wannan kafa ta RTN da ma ɓangaren wato gidan rediyo. Abdullahi Kulbali ya bayyana cewa ba shakka ma'aikatar ta RTN na tsaye-tsayin daka dare da rana domin cimma burin magabata na wannan kasa ta mutane, musamman ma na yadda za a tattara wayannan kuɗaɗen domin saka su a fannin tsaro da taimaka ma 'yan rabbana atina da ke cikin halin kakanika a koda yaushe. Bayan kammala wannan ganawar, ɗaya daga cikin ma'aikata na RTN, musamman ma Usaini Agali, sashen Voix du Sahel, ya yi ƙarin bayani kan muhimman batutuwan da suka tattauna da Raki Musa Jarmakwai.
Ta zo ne domin ta sanar da al'umma nan RTN irin yaunin da ya rataya a kansu da kuma hanyoyin da suke bi suna gudanar da ayyukansu. Wannan zama an yi shi ne ɓangare ɗai ƙarƙashin jagorancin Directeur General na RTN Abdullahi Kulbali, wanda kuma in an ce asusun ceton ƙasa, an ce RTN, kamar ɗan jimma ne da ɗan jimmai. Tun zabura farko da aka yi, abubuwa ne guda biyu da ke tahiya tare. FSP, RTN tare suke tahiya. Duk wani abu wanda shahi wannan asusu na ceton ƙasa, to duniya ta san shi, Nijar ta san shi daga ma'aikata na rediyo da talabijin na ƙasa. Su ne suka zo suka sanar duniya irin halin da ake ciki. Ta zo ta zamana ta ma ɗaukacin al'ummar da suka zo wannan zaure bayani irin hanyoyin da ya rataya a kansu akan aikinsu na asusun ceton ƙasa. Ta yi bayani akan kuɗaɗen da suke shigowa, ta yi bayani akan hanyoyin da suke bi suna kashe waɗannan kuɗaɗen. Sa'annan kuma mutane sun gamsu. Ta kwashi kusan awa 2 tana bayani. Alhamdulillah, za mu cewa yau mu ma da 'yan jarida mun karu da ita. Akwai waɗansu abubuwa da ta yi bayani, sai da muka shurare ta ne muka gane da cewa lalle asusun ceton ƙasa asusu ne an yi shi domin ceton wannan ƙasar tamu Nijar. Mu riƙe abubuwa da wanda har aka ba mu damar mu ma mu yi tambayoyi ko mu kawo tamu gudunmuwa akan yaunin da ya rataya a kansu. Kuma ita ma ta nuna farin cikinta da wannan abubuwan da ta ji daga bakunan jagorori na RTN, musamman Directeur General Abdullahi Kulbali, wanda sanin kowa ne RTN ta raka wannan tahiya, wanda idan aka ce jimillar kuɗaɗen ne za a yi, kuɗaɗe ne da yawa. Ita ma ta ce bila adadin miliyononi ne ya kamata a ce an zuba, amma da yake aikin ƙasa ne, to ya zama wajibi ne mu ma mu kawo ta gudunmuwa. Kiran mu ga 'yan ƙasa 'yan Niger, na farko 'yan Niger su gane cewa ba mu da wata ƙasa sai Niger. Ba wani wanda zai ketarowa daga wata ƙasa ya zo nan ya gina mana wannan ƙasar. Yau ƙasa, son ƙasa yana cikin addinin Musulunci. Addinin mu ma da kanshi ya kira da mu so ƙasar mu. 'Yan Nijar mu ne za mu tashi tsaye mu zama tsintsiya maɗarmin ki ɗaya, tunda Allah ya ba mu shugabanni jajirtattu. Shugaban ƙasa Jandarmi Abdulrahman Tchiani yana ɗaya daga cikin shugabanni tare da makarrabansa wanda suka sadaukar da rayuwarsu saboda ceton wannan ƙasar. To wajibinmu ne mu ma mu zo mu kama musu, kamar da muka tabbatar da cewa ba wani wanda zai gina mana ƙasar ga sai mu. Yaunin da yara ta akan mu shine mu goyi bayan su 100%. Dala 2 2 da ake hiddawa ta ma mutane hoshin baki, mun gane ina suke shiga. Dala 20 20 da ake hidda ta ma mutane hoshin baki, ina ne suke shiga. Kamar ni ce tun harko, ni ma kan kaina da ni shaurare ta ne na gane cewa lalle mu ma da 'yan jarida akwai abubuwan da muka ragu, amma alhamdulillah a yau ta muna hoshin baki, mun gane da cewa ga inda kuɗaɗen ƙasa ke shiga. Kuma na kira ga 'yan Nijar na su ci gaba da kawo goyon bayan su a cikin wannan tahiya ta asusun ceton ƙasa. Ba wani ko wata wanda zai gina mana wannan ƙasar sai mu 'yan Nijar.
Har yanzu dangane da ita wannan gidauniya ta Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, kamar yadda ke al'ada zuwa ga dukkanin al'umma da ke ci gaba da karɓar kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya kira zuwa ga dukkanin al'umma na nesa da na kusa da su yi ƙoƙarin ganin cewa sun bayar tasu gudunmuwa domin saka su a fannin tsaro da taimaka ma 'yan rabbana, wato al'umman da ke cikin halin kakanika a koda yaushe. A ranar yau wasu daga cikin mazauna birnin Yamai sun yi dandazo a nan cibiyar FSSP da ke nan babban birnin Yamai domin bayar tasu gudunmuwa. Bayan sun ba da gudunmuwa, sun ƙara jin daɗin su tare da yin kira zuwa ga dukkanin al'umma a gaban manema labarai. Ga abin da suke cewa.
Ƙarin bayani da yake so in yi, ina son mutane Da wanda sun ka san daɗin abun da wanda ba su san daɗin abun ba, a mai da hankali bisa kan wannan guri ya cika. Tunda guri ne wanda na kishin ƙasa. Kamar da liman ya ce, Turawa su ke bamu, kuma in sun bamu ashe bashi ne. Kuma sa'an nan a koma arzikin ƙasarmu ana ɗauka, ana hiddawa wanda ba mu san adadin abin da ake hidda ba. To Allah ka muna wannan bawan Allah Cani, Allah ne ya kawo shi, ya ce wannan babu shi. Ce na yanzu menene mu 'yan ƙasa mu tashi tsaye, mu kama kanmu, mu mai da hankali, mu san kishin ƙasarmu. Kuma shi wannan taimako da ake na 20-20, in an tsaya an yi lissayi, ba yanzu na an ka fara shi ba. A lokacin da ai ana biyan haraji, kuma harajin da shi ne ake gina ƙasa. Kuma shi wannan taimako in ka bada shi, za ka yi wani ƙarhi na kuzari da duk aikin da kake yi za ka ga ka ci gaba da yin wannan aiki. Kuma menene ka yi taimako ne, saboda in ka yi lissafi dubu nawa ka taimaka ma, wanda zai sa in an ka yi shi, su wa'anga bayan Allah da a can daji suna tsare, su ne ake sai ma kayan aiki don saboda su ma su samu su ji ƙarhin aikinsu. Sannan kaga wannan taimako naka taimako ne wanda tun nan za ka jin shi a cikin jikinka. Tun da misali duk musulmi yana fatan saya Allah ya gwada mai sayan nan ya ba da sadaka. Kuma sadaka ba ta da adadi. Abin da Allah ya sauƙa ma shine za ka yi ta yi sai rana ta waɗi. To shi ko wanga ba ma kullum an ka ce ka ba da 20 kin nan ba. Lokacin da wata ma ne. Da wata ne an ka ce ka ba da 20. Kuma in ka ba da 20 kin nan, ga inda za a ta yi a sa su. Saboda magabatan sai da an ka tsaya an ka tace, an ka dibi adaltatti wanda sun ka san aikin tausayin ƙasa. Ba wanda za a ba bane bai san aikin inda ya kamata ya yi ba, wanda sun san aikinsu. Tunda mun ka san da Allah ya kawo mana wannan bawan Allah shugaban ƙasa Cani, Allah ne ya kawo shi. Su ma ma'aikatan sai da an ka zaɓi nagari wanda sun ka san aikinsu, masu kishin ƙasa. Kenan kaga mutane mu menene kama me saura gare mu, iyaka mu sa kuzari, mu sa niyya. Wa'anda ba su san daɗin abun ba, mu jawo su mu sa su. Tunda ni nan magana da nake, ni na san daɗin shi. Menene daɗin shi? Duk da na sa 20 kita sai na ji daɗi, ina jin farin rai, ina jin kwanciyar hankali, kuma ina tabbatar da cewa ƙasata in Allah ya yarda za ta kai gurin da za mu ji daɗinta. Kenan ko mutane su mai da hankali, a mai da hankali, a bar ganin ka bada ka ce a'a ƙasa zan bada lalace, a'a ba haka ba ne. Dubbai ne, 20-20 kin ne an ka tara su, kuɗi ne. Kenan mu mai da hankali, mu sa kishin zuci wanda zai sa gobe ma mu ba da abin da ya yi dala 20 kin nan.
Ni dai ne Abdulkadir Amadu, représentant des jeunes Cité Caisse. Yau mun kawo kudinmu na Fonds de solidarité na 25 000. To muna ma 'yan unguwa godiya da sun ka ba mu kuɗi mun ka kawo.
Na zaka wajen ƙwaryar Cani ta tarbace da ake yi ta ƙasa da ƙasa, kowa da kowa, babu yaro, babu babba, babu samari, babu budurwa, kowa ya ciki. Muna roƙon Allah Ubangiji shi kama muna, Allah shi tsare mu da dare da rana, kuma Allah ya kare mu da minahikai waɗanda ba su son ƙasa ta ƙaru. Allah ya tsare mana su. Sozawa da addaji suna wahala, Ubangiji Allah ya kama musu, Allah ya tsare su, Allah ya kare su. Ubangiji sarkin sarauta, Allah ya tsare mu sama da ƙasa. Masu aiki, masu ƙoƙari wanda yi Nijar duka gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya taimaka mana gaba ɗaya, kowa da kowa. Shi ɗaya ne nake fata. Mun zaka da karamfoni. Mun ka kawo jika 100, jika 15 da 40. Su ne mun ka kawo. Inda abun da ka sa hanya Allah, ka yi ma Allah ta ka yi ma kanka. Ko ba gaskiya ba, komi mun kai Allah mun kai ma, ba wani mun kai ma ba. Kan mu tsaya mu ce mu jirai wani shi muna, mu kama kanmu, mu ɗar mu zanne maza da mata, Allah ya kama muna.
Abin da mun ka kawo dala 2 na dala 3, Allah ya taimaka mana. Cani, Ubangiji sarkin sarauta, Allah ya ƙara mai riƙon ƙasa. Mun jijjiga mai hannuwa bi da ƙasa. Allah ya kama mana zaki mai ƙoƙari, mai farauta, mai kamun karnai. Allah ya ba shi sa'a.
Ofishin ministan kiwon lahiyar al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar tare da abokanan hudarsa cewa da Charity International a ranar yau inda ne suka kaddamar da wani shiri na gangamin wato gudanar da aikin yanar ido zuwa ga dukkanin al'umma. Wannan gangamin dai zai ɗauki kwanaki 6 ana gudanar da shi a nan babban birnin Yamai. An kaddamar shi ne kuma a nan CSE Gudal. Kimanin mutum 5,000 ne za su ribanci gudanar da aikin yanar ido a faɗin wannan ƙasa. A nan babban birnin Yamai mutum 400 ne za a gudanar da wannan aikin a cikin kwanaki 6. A wato wannan aikin dai ba shakka zai taimaka ainihin domin daƙile matsalar da al'umma ke fuskanta a koda yaushe ɓangaren idanunsu. Akan haka ne ɗaya daga cikin ma'aikata na wato ita wannan ƙungiyar ta Charity International cewa da Fatuma Sharif na ɗaya daga cikin wanda suka yi fashin baki tare da yin bayani gaban manema labarai.
Wanga taro na yau da muka yi shi a CSE Gudel, an tara jama'a ne saboda ana so a yi chirurgie de la cataracte wanda ake hidda yana ido. Shi ne aka lissahi aka gani abu ne wanda yake damun manya zuwa yara, kenan babu adadin shekaru. Kowane ne wanda yake da shi in ya zo yana samun shi. To, ministan kiwon lahiya taimakon da yake kawowa cikin wanga taimako ne wanda bai da adadi, wanda bai haɗuwa, kamar abin da ake cewa infini. Taimako ne wanda yana da harko amma ba mu san ƙarshen shi ba. Tunda abu ne ido shine rabin rayuwa. Kenan wanda ya kasa gani rayuwar shi dai a rabi take, yana dai lumhashi amma dai gaskiya bai jin daɗin ta. Shine minista ya ce daga yaro zuwa babba, tunda abu ne wanda har yaro ƙarami yana kamawa. Daga yaro zuwa babba babu adadin shekaru, duk wanda yake da wanga matsala kyauta ne, ba biya ake ba, ba komi ba, kyauta ne za a zo. Da haɗin gwiwan partenaire kinmu Charity International, muna musu godiya 100 bisa kan 100, tunda suna nan tsayin daka saboda su kama ma Nigerian a gani, kowa yana gani, kowa yana activitan shi yadda ya kamata, yaro da babba duka. Kwana 6. To yanzu dai nan ga Gudel Niamey mutum 400 ake so a yi opérer. Amma sannu sannu duka cikin région kin Niamey duka ko ina sai an tai, daga Diffa, Agadez, Tilab, duka région na Niger takwas duka sai an leƙa insha Allah. Sakamako shine a gani aikin da aka yi yayi, kuma abubuwa ne wanda aka yi daga baya an ga sakamako, don shi yasa har yanzu masu kama muna ma suke ci gaba da kama muna. Sakamakon na ɗakin shine ke ba mu ƙwarin gwiwan mu sake yin shi kullum.
Gwamnatin ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar ta ƙungiya ta ƙasar Almani da ma ofishin jakadancin ƙasar Almani da ke nan babban birnin Yamai sun ɗauki aniyar ganin cewa a cikin kwanaki 3 za su ba matasa 20 da aka zaɓo a cikin gundumomi guda biyar na nan babban birnin Yamai horo ka abin da ya shahi wato illar yaɗa labarai irin maras tushe kan yanar gizo. Matasan na da burin ganin cewa a cikin wayannan kwanaki 3 za su samu gogewa da wayar da kai na yadda za su yada dukkan abubuwan da za su kawo alkhairi saɓanin abubuwan da za su kawo tashin tashina da mata da zaune tsaye a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Sun bayyana jin daɗin su da gamsuwar su kan yadda aka zaɓe su domin ba su wannan horo da zai ba da gudunmuwa kan aikin su. Shugabanni masu ruwa da tsaki kan sha'anin wannan bayar da horon su bayyana cewa duba da la'akari da aka yi kan yadda ake amfani da irin wayannan matasan kan yanar gizo domin wallafa irin labarai maras tushe da za su kawo saɓani zuwa ga dukkanin al'umma, wannan ne ya tunzura su na ganin cewa sun ba su wannan horon. Kuma matasan na da fatan ganin cewa za a ba su horo kan dokar ta wato laihin na wallafa labarai na ƙage da cin mutunci da cin zarafi da tayar da hargitsi a cikin wannan ƙasa cewa da cyber criminality, da matasan ke fatan an ba su cikakken horo kan wannan fanni. Kuma cikin kwanaki 3 ana fatan matasan da ma waɗanda za su bibi wannan labarin ya kasance abun izina a gare su, musamman ma manhajojin da suka hada da Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp da sauransu. To madalla masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau in nan, sai kuma gobe da yarda Allah Hajiya Kubra Illo za ta zo ɗauke da su bi labarai. Amma a hali yanzu a madadin ilahirin abokan aiki wanda suka dafa na gabatar da wannan shirin, musamman ma Abdu Saini da ke kan gidigam shine ya sada ni da ku. Safura Abdu Jibo ta haɗa hotunan, ni kuma Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu na shirya kuma na gabatar nake fatan Allah mai kowa mai komai ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da cigaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da yankin AES baki ɗaya. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.